Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani ƙarni, kashi na 8. A hankali duhun dare ya fara ba tare da sun san halin da suke ciki ba, domin yashe suke a ƙasa tamkar gawawwaki. Motar kuwa kallo ɗaya za ka yi mata, za ka zata ma babu wani abu mai rai da ya fita daga cikinta. Gagarumin hadari ne ya fara haɗuwa, bishiyoyin da ke kusa da su ne suka fara kaɗawa tare da bada wani irin amo mara daɗin sauraro. Iska ne ya taso sosai mai haɗi da wata irin ƙura, kai ka ce cikin sahara suke. Walƙiya aka fara mai matuƙar haske, domin da an yi sai ta haske illahirin wurin da suke gabaki ɗaya. Ruwa aka fara tamkar da bakin ƙwarya, amma kuma duk da haka ko motsi ba su ba sakamakon buguwar da suka yi. Gurnani gami da hargowar horuna ce ta karaɗe illahirin wurin. A guje suke nuho inda su Annur ɗin suke, bakunan su buɗe sun hangami kai sama suna kuma wani irin gurnani. Saboda daren da ya ne ba su ganin ma komi sai dai kamshin jini da suke ji, amma ba su da damar ganin inda suke. Ta saman su suka rinka bi suna wucewa a guje saboda wani irin mamakon ruwa ne ake sheƙa tamkar da bakin ƙwarya. Kasancewar inda suke hanyar ruwa ce, ga kuma uban ruwa da aka sheƙa tamkar da bakin ƙwarya yasa ruwan taruwa har yayi ambaliya, nan fa ya kwashe su tare da yin gaba da su. Kasancewar mamakon ruwan da aka sheƙa ne a wannan daren ya yi mahoruna da dama illa, don haka haɗa gawawwakin su ya haɗa diye gaba da su. Matse shi da ya ji an yi ne ya sa shi buɗe idanun shi da sauri tare da sakin wata razananniyar ƙara da ta yi sanadiyar tashin abokan tafiyar tasu. Ganin shi cikin ciyawu ga kuma wata kalar duhuwa ya sa shi kallon jikin shi ko zai tantance inda yake. Kururuwa ya saki tare da fara neman taimakon yan uwan sakamakon katuwar mesar da ta kanannaɗe shi ta fasa kai. A rikice sa'an Nur ɗin suka miƙe tare da kuma ɗaga kunnuwansu suna kallon John da maciji ke ta nannaɗe shi tare da kuma fasa kai. Girma da kuma tsayin macijiyar ya sanya Lara sulalewa ƙasa, jelarta nannaɗe take da John ɗin ko motsin kirki ma ya kasa, sai dai numfashi yake a hankali, idanun shi na neman rufewa. Katon kanta mai ɗauke da manya-manyan kawuna guda biyu ta fasa tare da yowa kansa Annur ɗin. Tarwatsewa suka yi, kowa ya yi ta kan shi, banda Annur da ke tsaye babu alamun guduwa a tattare da ici. Ganin banda Nur kai da ke tsaye babu alamun guduwa a tattare da ita. Ganin kowa ya gudun nan fa suka raba ma macijiyar hankali, ta rasa wa za ta bi. Idan ta ne ya sauka kan Nur da ke tsaye tana kallonta tana dariya. Kanta ta yi gadan-gadan tana mai fasa kai. Sai yanzu ya lura san babu Nur tattare da shi. Juyowar da zai yi ne ya ga macijiyar ta yi kan Nur ɗin da masifaffen gudu. Bai san lokacin da ya daka wani irin wawan tsalle ya wawuri wani icce mai matuƙar kaifi da kuma tsini ya yi kanta. Wangama bakinta ta yi da nufin kuma haɗiye Nur ɗin, sai dai me kafin ta ƙarasa gurin Nur ta ɓace ɓat. Hangowar da Annur ɗin ya yi wa macijiyar za ta haɗiye Nur ya sa shi daka wawan tsalle tare da dira saman kanta. Jefar da John ta yi gefe tare da kuma ƙoƙarin wullar da Annur ɗin tsakiyar kawunanta ya samu tare da daka mata wannan iccen. Wata hajijiya ta yi da shi tare kuma da wurgar da shi gefe. Nan fa ta fara bugun duk wani icce da ke kusa da ita da bindinta saboda azabar da take ji cikin kanta. Faduwa ta tare da birgima tana kai ma Annur ɗin bugu da jelarta. Ganin ta daina motsi ya sanya shi tashi yayi kan Nur ɗin da ke gefe tun bayan fara faɗan da suke yi. Abinda bata taɓa yi ba tun farkon tafiyarta shine ta yi yau. Kallon Annur ta tare da sakar mashi murmushi. Wata irin faduwar gaba ce ya ji ta ziyarce shi, ba shiri ya dafe setin zuciyar shi tare kuma da ambaton sunan Allah. Su Wilson da Munif kuwa ganin macijiyar ta mutu ya sanya su fitowa daga inda suka buya. Ganin wurin da take zaune bai da kyau, kwamo hannunta yi ya tayar da ita. Ba zato ba tsammani ya ji an wawuro kafar shi tare da jawo shi da ƙarfin tsiya. Su Munif wani wawan birki suka ja tare da kiran sunan Annur ɗin da ƙarfi domin suna hango suna hanyar kawowa wurin shi ne suka ga macijiyar ta miƙe gaban gaban idonsu ta fara haɗiye Annur. Munif bai san lokacin da ya daka tsalle ya kamo hannun Annur ɗin, ganin ana shirin raba ta da abin da ya mata illa ya sa ta fara hajijiya da Munif ɗin ta wurgar da shi ƙasa tare da ci gaba da haɗiye Annur. Ganin za a haɗiye Annur ɗin ya sa Nur rugawa wurin macijiyar, sauran rikota Munif ɗin ya domin ta san a wannan halin Allah ne kaɗai zai iya ceton Annur ɗin.
Kaɗan ta rage ta ƙarasa haɗiye shi. Nan ya ɗaga hannun shi tare da kuma farke mata maƙogwaro da wannan kaikkaifan iccen. Azaba gami da raɗaɗi ne yasa ta amayo Annur, jini na ambaliya a wuyanta. Shure-shure ta fara ta zube ƙasa shirin kamar giwa. Ganin haƙorinta ya ji mashi ciwo ne a hannu ya sa jini ya fara fita a hannun nashi. Da gudu suka ƙarasa a gurin shi, sannu suka hau mashi. Munif kuwa har da kuka, domin kuwa jinin su ya fi haɗuwa da na Annur ɗin tun a can baya. Lara da Jun kuwa farkawar su ke da wuya suka yi tozali da garo wannan macijiyar. Shakar da ta yi mashi ne ya tuna da kuma lokacin da Annur ɗin ke ceton rayuwar shi. Wannan shine abu na ƙarshe da zaka sake yi mani. Me yasa ya kullum kai ke yin nasara, ni ke da faɗuwa? Komai ya zo ƙarshe, kai ma lokacin ka ya ƙaraso. Sai na ga bayan ka, alƙawarin da na ɗauka kenan. Na ji tsoro na kuma tsorata. Na cewa tunani na ka mutu, in ka mutu me za mu faɗa a gida? Mu tafi gida, na gaji da tafiyar nan na ɗauki ɗaiɗai da ake mana. Muniba ta ƙarasa magana cikin kuka. Babu abin da zai same ni face da yarda Allah. Kin ji? Hankalinki ya bar tashi, ki daina damuwa, kin ji? Me ya same ka? Wayyo, jini, jini a hannunka. Lara ta faɗa tare da riƙo hannun Annur ɗin. Kallon da ya jefe ta ne da shi ne ya sanya ta yi saurin sakin shi tana mai haɗa rai. Nur ta hango gefen shi ta jingina kanta a kafaɗar shi. Wani zazzafan kishi ta ji ya turnuƙe ta. Lokacin ki ne yanzu, zaki iya yin komai domin na kusa juyowa kanki. Ba za ni bari in rayu da shi ba sai kin mutu. Ganin jigatuwar da suka yi ne yasa ba su yi yunƙurin barin wurin ba. Wata itaciyar aful ce nesa kaɗan da su, ba su yi sanya ba mazan suka hau suka ɗebo musu da ƙyar. Tsutsar da Lara ta gani gefen ta ne, lokaci ɗaya wata dabara ta faɗo mata. Shammatar mutanen gurin ta yi. Ta kashe tsutsar da ake kira zalalo, tsutsar da ko ruwanta ka bari ya taɓa fatar jikinka sai ka ƙone. Fasa aful ɗin hannunta ta yi tare da kuma samun ganye ta shafa ruwan tsutsar a jikin aful ɗin. Nur, Nur, ganawa mu yi musanya na hannunki, na ga ya burge ni, zaki bani? Babu musu Nur ta miƙa man Lara tufa ɗin hannun nata, ita kuma ta amshi tata. A Nur bai wani damu ba, domin duk cikinsu ba wanda ya ga abin da Lara ɗin ta aikata, shi yasa bai hana Nur ɗin amsa ba. Marmashin jin daɗi ta domin ta san muddin Nur ta ci wannan tufa ɗin ba za ta kwana a raye ba. Gani suka yi Nur ta yi jifa da apple ɗin hannun nata tare da kuma wanke Lara da wani irin lafiyayyen mari. Daga ta ce sama tare da wurgi da ita. Nan fa hankalin jama'ar da ke gurin yayo kansu, suna ƙoƙarin ƙwace Lara, amma abin ya ci tura, domin duk wanda ya kusanto inda take ɗin wani wawan bugu take mashi, ba shiri mutum ke yin baya. Tamkar yadda ƙato ke zagewa da ragargaji ya ragargaji ɗan uwan shi, haka ƙarfin Nur yake, sai dai ta ɗaga ta buga a ƙasa, ta haye ruwan cikin ta hau bugu tana kuma gaura mararruka. Wayyo, wayyo, Annur, ku taimake ni, wannan ba mace bace ba, gardi ne, za ta kashe ni, wayyo, babu mai taimako na, kuna gani za a yi kisan kai a gaban idanunku, cewar Lara cikin jigatacciyar murya, sau domin Nur duk ta fasa mata baki. Bugunta take tana ihu, kuma irin bugun da take mata kadai zai tsoratar da kai, domin tamkar wanda aka yi ma training a ƙasar China haka take bugu, tana hayewa ta ci gaba da bugu, ta ɗaga ta wujijjiga ta wurgas. Bala'i da masifa kuwa ranar Lara babu kalar wanda bata gani ba. Ganin za ta yi kisan kai ne yasa Annur ɗin inda suke ɗin rai a matuƙar ɓace. Tsawa ya daka mata, amma a banza, domin ko gezo bata yi ba, bare kuma ta yi aniyar daina bugun Lara. Daga hannu yayi da niyyar gaura Nur ɗin mari, sai dai kafin ya kai ga aikata hakan ta yi ƙwallo da shi ya faɗa can gefen su. Addu'a Annur yake cikin zuciyar shi kada Nur ta yi kisan kai. Cikin huwacewar Ubangiji lokaci ɗaya suka ga ta jefar da Lara gefe tare da yo inda Annur ɗin yake. Hannun ta kamo tare da fara diddira kafa. Yaya Nur, ka goya ni. Nuna Muniba ta da hannunta. Kaga Nuzla ta ki goya ni, ni dai ka goya ni, ta karasa maganar tana shirin fashewa da kuka. Har ga Allah shi yau shakkar Nur yake, domin kuwa abin da ta aikata ya yi matuƙar tayar mashi da hankali. Jan abin da Nur ɗin ta faɗa ya sa Muniba haɗe wani irin yawu tare da riƙo hannun Munif, domin ganin suburbuɗar da Nur ɗin ta yi ba ƙaramin tsoron Nur ya dira a zuciyarta ba. Jun kuwa Lara ya tayar tare kuma da nufo Annur ɗin da nufin karta mashi rashin daraja.
Riƙe riƙe ca suka ji faɗuwar mutum. Wilson ne kwance, jikin shi ya lankwashe, wuya ya lauye gefe, hannuwa kuma sai lauyewa suke yi. Duk ilahirin jikin shi lauyewa yake lokaci ɗaya. Ga bakin shi jini na zuba tamkar jinin shi, kamar jikin shi kuwa ta koma green. Kalar jinin kuwa ta koma green da fari. Dole suka ja baya ganin irin malkashe malkashen da harbe-harben da Wilson ɗin ke yi. Buguwar da suka yi ce ta sanya su somewa a nan ya yashe. Asad ce ta fara farkawa sakamakon hasken da ya haske idanun gefenta. Ta duba, amma wayan babu Asad. A rikice ta miƙe ba shiri ta koma ta kwanta sakamakon wani reshen bishiya da ya bugi kanta. Dafa wurin ta yi, wasu hawayen azaba ne na wanke mata fuska. Wurin ta bi da kallo, sai lokacin ta ankara a inda ɗin suke. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine abin da ta furta lokacin da ta ganta cikin wani wawa keken kogon bishiya. Ga hanyar fita tana gani, amma kuma ta yi mata nisa, tsawonta bai kaiwa. Kuka take tana kwala ma Asad kira, domin kuwa hankalinta a tashe yake ganin inda take. Ga wani motsi da ta fara jiyowa. Idanun shi ya fara buɗewa sakamakon kiran sunan nashi da ya ji ana yi sama-sama. Zaune ya miƙe tare da kuma waigawa ko zai ga Aswad, amma ina, babu ita, babu dalilinta. Again kiran sunan nashi ya ji an kuma yi, miƙewa ya domin abin da ya fuskanta kamar daga cikin ramin yake jiyo sautin kiran. Bakin ramin ya ƙaraso tare da lokawa tare da leƙawa. "Aswad," ya furta sa'in da kuma ya yi tozali da ita cikin ramin. "Ka fitar da ni, don Allah ka fidda ni, tsoro nake ji," cewar Aswad ɗin tana mai darzar kuka tamkar ranta zai fita. Waige-waige ya hauyi inda kuma zai samu abin da zai zaburo masoyiyar tasa da shi. Jijiyar bishiya ya samu tare da kuma miƙa mata, kamawa ta shi kuma ya fara ja. Nan fa ya fara zaburo ta da sauri, caraf ta ji an riƙo mata ƙafa. Wata ya galgalallar tsohuwa da ko cikin horuna siffarta ta fi muni fiye da ta sauran. Cikin tashin hankali ta sa ɗaya kafar ta tare da bugun tsohuwar, amma ina, tsabar naci ba ta jin bugun. Burinta dai bai wuce ta laftawa Aswad cizo ba. Himma ya ƙara wurin kuma jawo ta ɗin, inda ita kuma ta ci gaba da dukan tsohuwar da kafa tana kuka tare da kwararo addu'o'i, addu'o'in da kafin ma ta kai ƙarshe ta dawo farko. Cikin ikon Allah ta sakar ma tsohuwar wani irin bugu aka sai shirin ta saki ba shiri ta saki kafar. Himma ya ƙara tare kuma da ci gaba da zaburo ta. Tana ƙarasa fitowa ne suka jiwa alamun ta kusa da su. Miƙewa suka yi tare da falfalawa da azababban gudun, horuna kuma na take musu baya. Gudu suke na ceton rai, kafar su kuwa duk ƙayoyi sun shige, amma kuma bala'in da ke gaban su ya hana su su ji zafin ƙayoyin. Wani dutse ne ta yi tuntuɓe da shi, sai ga ta ƙasa warwas. Haki take yi tamkar ranta zai fita. Kada ki kakare, ki taso mu ji, suna gab da cin mana fa." Da ƙyar ta iya cire bakinta tare da furta, "Ka tafi ka tsira da rayuwarka, ni kam tawa ta ƙare, ba ni iya gudun nan, ƙarfi na ya ƙare, ka gudu ka tsira da rayuwarka." Ganin ta fara jiyo takun tafiyar su ne sa ta sake kallon shi. "Ka gudu ka tsira da rayuwarka, ka tafi ka bar ni na ce." Ba dan ƙasa da ta jiƙu da ruwa ba, da tabbas babu abin da zai hana kura tashi sakamakon harbe-harben da Wilson ke yi. Baya suka ja cike da kuma jimaman abin da zai faru da shi. Lokaci ɗaya kuma komai ya lafa, ya kwance lamo tamkar ya mutu, ga jini dai na fita ta hanci ta baki. Ganin tamkar ya mutu ya sa John ya iyo kan shi tare kuma da kiran sunan shi. Jijjiga shi ya fara yi da ƙarfi, amma shiru, bai farga ba. Ya ji Wilson ya buɗe ido tare da cafkar hannun John. Ƙarfin zafin ciwo gami da azaba da suka ziyarci John ne ya sa shi yin kururuwa. Ƙoƙarin ƙwace hannun shi amma ya kasa. Kokawa ce ta ɓarke tsakankanin John da kuma Wilson, da siffar shi ta juye ya koma sak horo. Idanun shi sun juye, baƙin ƙwayar idanun ta ɓace ya koma fari sak. Ƙoƙarin raba shi yake yi da jikin shi amma ya kasa. Himma cizon shi kawai yake yi. Su Annur sun rasa ya za su yi ganin yadda ake wannan baƙin artaban da Wilson. Ƙoƙarin ceton shi Annur ɗin ya fara, nan fa ya ji Nur ta riƙe mashi hannu. Cike da mamaki ya kalle ta yana ƙoƙarin fahimtar abin da ya sa ta aikata haka. Kururuwar da ya ji ne ya ce ta sa shi dawowa daga okay.
Kururuwar da ya ji ne ya sanya ya dawo daga duniyar tunanin da ya lula. Wilson ya hango a mace, ga wani ice da aka lima mashi ta baya ya ɓullo ta ciki. Lara ce tsaye jikinta na kyarma ganin irin abin da ta aikata. Jun kuwa da ƙyar ya miƙe riƙe da hannun shi da ya sha cizo. Nesa kaɗan da gawar Wilson suka koma, kowa na saka abubuwa mabambanta a ran shi. Jun kuwa hankalin shi daga hannun shi da ya fara rikidewa yana komawa baki. Hakan na nufin ni ma horo zan zama. Ina ba zai yiwu ba, ba za ni mutu ni ɗaya ba. Anur, kai ne za ka raka ni lokacin da mutuwa za ta riske ni, domin rayuwa a matsayin horo tamkar gangar jiki ce ke rayuwa ba tare da ruhi ba. Duk yadda zan yi kai ma ka kamu da wannan cutar zan yi. Ban manta alkawari na akan ka ba. Ya ƙarasa maganar zuciyarsa yana kuma mai fuskantar Annur. Jikin Jun cizo ne fa, me zai hana mu raba tafiyar mu da shi? In fa shi ne aka ciji ɗaya daga cikin mu, ba zai bar mu a raye ba, tabbas zai nemi kashe mu ne ko kuma a raba tafiyar da mu. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.